Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala man sara ala nahjihim wa ihtada bi hadihim ila yawmiddin. Amma ba'd. Yan uwa masu albarka duk inda kuke a faɗin duniya, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, ko barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka, wannan shiri da aka yi mishi take da ni'imar Allah. Jama'a wanda kuke biye da mu a cikin wannan shirin, mun ambato ni'imomi kala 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 da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi mana. Kuma kowa a cikinmu yana guri, yana fatan ya dawwama cikin ni'ima, baya fatan bayan Allah ya ni'imta shi da wata ni'ima kuma da rayuwar shi ya ƙwace wannan ni'iman. Shi yasa daga cikin addu'o'in Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allahumma inni a'udhuka min al-hawri ba'da al-kawr. Bayan ka yi gaba ka yi baya, bayan ka ci gaba ka zo ka ci baya, musiba ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana neman tsarin Allah tabaraka ta'ala ya kare shi daga yin baya bayan ya ci gaba. To hakika akwai waɗansu ababe da suke sabbaba mutum yana cikin ni'ima Allah ya fushi da shi ya ƙwace ni'imar gaba ɗaya. Daga cikin waɗannan ababen akwai ƙin gode wa Allah. Allah ya ni'imta ka da ni'ima, idan ka ƙi gode masa Allah zai iya ƙwace kayan shi. Ko kuma ka san Allah ya maka amma ka jingina ma wani, ka ce wane ya maka, ko kana ganin saboda ka yi karatun boko ne shi yasa ka samu, irin yadda Ƙarun ya ce inna ma utitu ala ilmin indi. Ƙarun ne ke cewa ha, ai ni dukiyar da kuke gani ina ciki ban fa same ta ba fa sai da wani ilimi ne aka bani, ilimi na ne. A'a, ba ilimi ba ne. Guda nawa ne ka sani professors ne suna mutuwa matalauta matsiyata ba su da komi. A guda nawa ne kai ka sani wanda idan ya ga sunan shi ba zai iya rubuta sunan shi ba, zai iya karantawa ban an rubuta, amma Allah ya ba shi arzikin da ba zai iya cinye arzikin nan ba matsawar rayuwar shi, 'ya'yan shi ma da ya haifa ba za su iya cinyewa ba. Duka wata ni'ima, wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Duk wata ni'ima da kuke ciki ta Allah ce, Allah tabaraka ta'ala ya ni'imta ku da ita. To rashin gode ma Allah akan ni'ima tana sababin wato ni'iman ta tafi, Allah ya ƙwace kayan shi. Daga cikin sababban da suke wato sanya ni'ima ta ƙare, Allah ya ƙwace kayan shi, akwai sabon Allah musamman da wannan ni'imar. Akwai sabon Allah. Allah ya ni'imta ka, ka saba mishi, ka amfani da wannan ni'iman ka saba mishi. Abdullah ibn Mubarak rahimahullahu ta'ala yana cewa idza kunta fi ni'matin far'aha fa innal ma'asi tuzilu ni'am. Idan kana cikin wata ni'ima to ka yi ƙoƙari ka kiyaye wannan ni'imar da yin ma Allah tabaraka ta'ala da'a da ita, kai amfani da wannan ni'iman kai ma Allah tabaraka ta'ala da'a da biyayya. Kada ka yi amfani da wannan ni'imar da kake ciki ka saba ma Allah. Fa innal ma'asi tuzilu ni'am, saboda saba ma Allah na gusar da ni'ima. Abdullah bin Mas'udin radiyallahu anhu arda ya ce innal abda la yuhramu rizq bidhanbi yusibuhu. Bawa sai Allah ya haramta mishi arziki saboda wani zunubi da yayi. Ka yawaita tuba, duka muna zunubi muna laifi, ka yawaita tuba, ka tuba ma Allah tabaraka ta'ala. Sa'annan kuma ka yi ma Allah tabaraka ta'ala biyayya da wannan ni'imar da ya maka, kada ka yi amfani da ita wurin wato saba mishi. Ka kaman hannu ni'ima ce. Hannu wa'inan da kake ɗaɗɗaga su, kake jujjuya su, kake ishara da su, ni'ima ce. Akwai wanda an haife shi bai da hannayen guda biyu.
Akwai wanda an haife shi da hannayen amma ba sa motsi. To kada ka yi amfani da hannunka wurin saba ma Allah. Ido ni'ima ce. Kar ka yi amfani da ganinka wurin saba ma Allah. Da abin da Allah baya sa a kalla, kar ka kalla, ka kiyaye. Haka ji ni'ima ce. Kar ka yi amfani da jinka wurin saba ma Allah. Saboda amfani da ji wurin saba ma Allah, baka gode mashi ni'imar da ya maka ba. Kuma yadda kake ƙoƙari ba ka furta zantuttuka marasu kyau, ka yi ƙoƙari ka daina jin zantuttuka marasu kyau. Yana cewa wasam aka sun an sama'il qabihi ka saunin lisani anin nutqi bih. Ka kiyaye jinka, ka kiyaye wato jinka daga sauraron abu mara kyau, kamar yadda kake kiyaye harshenka daga furta zance mara kyau. Ya ce fa innaka inda sama'il qabihi sharikun liqa'ilihi fantabih. Ya ce yadda kake sauraron abu mara kyau, to da kai da mai faɗi ɗaya kuke, ka kiyaye. Jama'a masu kallon mu, cikin ababen da suke gusar da ni'ima akwai yawan raki da yawan koke. Kana cikin ni'ima kullum ka rinka cewa kana cikin masifa. Ayyuha shaki wa bika da'u kaifa tabdu idha gadawta alila atara shauka fi riyadi wa taba an tara faqahu nada iklila walladhi nafsuhu bighairi jamalin la yara fil wujudi shay'an jamilan. Yace ayyuha shaki wa bika da'u, kai mai yin koke, kai mai yin raki, kullum kana korafi, lafiyan ka lau ba abin da ya same ka, amma kullum ka ce baka da shi, baka da shi, an yi kaza, an yi kaza, kullum kukan talauci. Kaifa tabdu idza gadawta alilan, ran da ka wayi gari baka da lafiya za ka fito? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda talauci ya saukan masa, fa anzalaha bin nas, sai ya saukar da talaucin cikin mutane, kullum korafin shi yau ya ce ni ban da kaza, ni ban da kaza, ni ba a yi min kaza ba, ni kaza, kullum shi dai raki da korafi. Lam tusadda faqatu, ba zai taɓa rabuwa da talauci ba. Saboda haka yawan korafi na yin sanadin wato tafiyan zunubi, tafiyan ni'ima. Kana cikin ni'ima kai ta korafi baka gode ma Allah ba, tana ƙarar da ni'ima ko ta tafiyar da ita. Abin da ya wajaba gare mu, mu rinka roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, mu karɓi wato in mun mishi laifi mu tuba, Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi tuban mu. Jama'a za mu dakata a nan, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙarasa da mu a wani shirin daban, domin abin da na tattaro a wannan shirin ya ƙare. Wallahu alam, wa sallallahu alaihi ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.